Babu abun da al'akhairi ga rayuwarka illa face ka saba ma ita rayuwar nan, domin innan nafsa la'ammaratun bisu, ita rayuwa mafi yawa tana umurta ne ga aikata mugun aiki. Allah ya kare mu. Wa hal afsada ad-din illa al, ba abun da ya bata addini face sarakuna, wa ahbaru su'in, da mayan malamai na banna, miyagun malamai, wa ruhbanuha, da masu bauta amma ba akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to suna bata addini. Malata fal mulukul ja'ira, domin su sarakuna ja'irai waɗanda ba su akan Allah, ba su ba Allah ba manzon Allah, ya atariduna ala shari'a, kullum abin da suke gitta ma shari'a Allah, bi siyasatil ja'ira, da siyasar su ta zalunci, wa yu'ariduna biya, su ainihin gitta ma addini, shari'a ta addini da wannan siyasa ta zalunci, wa yuqaddimuna ala hukmi Allah wa rasulihi, kuma su gabatar da siyasar su azzaluma akan hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Wa ahbaru su kuma miyagun malamai, wa humul ulama al-kharijuna an shari'a, malaman da sun fita akan shari'a, bi ara'ihim, da ra'ayoyinsu, sun saba ma shari'a Allah, wa aqisatihim al-fasida, da qiyas qiyasan su batacce, al-mutadammina, wanda wannan qiyasin nasu ya ƙunshi tahlilu ma harrama Allah wa rasuluhu, tahlila ma harrama Allah wa ya ƙunshi halatta abin da Allah ya haramta, halatta abin da manzon Allah ya haramta, wa tahrima ma abaha, da kuma haramta abin da Allah ya halatta kuma manzon Allah ya halatta, wa atibara ma alghahu, da kuma wato lura da abin da shari'a ta yat manzon Allah ya yadda abu, sai su ba abun muhimmanci. Duk abin da manzon Allah ya ce bai buƙata, bai so, to shi da muhimmanci wajen su. Wal ilgha ma'tabara, da kuma duk wani abu da manzon Allah ya ba muhimmanci, ya lura da shi, ya bashi muhimmanci, to su ba za su bashi muhimmanci ba. Wa itlaqa ma qayyada, da ainihin sakin duk abin da shari'a ta dabaibaye sai su buɗe. Wa taqyida ma atlaqa, duk abin da shari'a ta yi itlaqin sa, ta sakai, to su za su ainihin dabaibaye shi. Wa nahwi zalika, bi ma'ana duk abin da shari'a ta zo da shi sai aka sin sa. Miyagun malamai kenan, Allah ya kare mu. War ruhban, su kuma ruhbanawa, wa hum juhalul mutasawwifa, su ne jahilan sufayi, almu'tariduna ala haqa'iq al-iman wa shar, masu gita akan haƙiƙanin imani da shari'a, dami bil azwaq, da zauki, wal mawajid, da kyaututtuka, wal khayalat, da kuma ainihin ababe na khayal, a kwatanta ma kwatance kwatance, wal kushufat, da kashfi, a ce amma kashfi, al batila, wanda suke batattu, a shaytaniya, wanda suna zuwa daga wurin shaytan kawai, al mutadammina shar'u din lam ya'zan bihi Allah, almutadamminatu shar'a dinin lam ya'zan bihi Allah, wanda sun ƙunshi shar'anta addinin da Allah bai yi izini da shi ba, wa ibtala dinihi alladhi shara'a, da bata addinin da Allah ya shar'anta, ala lisan nabihi sallallahu alaihi wasallam, akan harshen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'awudha an haqa'iq al-iman, da musayawa akan haƙiƙanin imani, bi khida'i shaytan, da yaudara ta shaytan, wa hududin nafs, da kuma wato rabon rai ta kwatanta aika za kawai sai ayi. Fa qala al-awwaluna, na farko suka ce idza ta'aradat as-siyasatu wa shar'u qaddamna as-siyasa. Su na farkon nan sarakuna masu mulki, 'yan siyasa, azzalumai ko wanda ba ruwansu da Allah da manzon Allah, abin da suke cewa idan ya zanga addini ya ce kaza, mu kuma tsarin siyasa mu, karatu mu na siyasa ya ce kaza, ya sa'a mu abin da wato shari'a ta ce, to za mu gabatar da siyasa nan tamu. Wanda kuma za ko yanzu haka ake. Dan siyasa duk yadda aya ta zo ko hadisi ya zo, ya ga abin nan in ya bi shi ya sa mu siyasa ta, to wallahi siyasa ta zai bi, kaga an faɗa rami. Idan kana so kai siyasa ta gaskiya, ka tsaya ga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Duk yadda al'amari ya rikice, kai kana nan ga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Amma idan an ka ce Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai siyasa ka tace kaza, ta sa'a mu wa'annan guda biyu din, to wallahi kaka yadda ka bi su, da ka bi ka faɗa rami. Wani kuma lisanul hal, harshen yanayi na 'yan siyasa mu na yanzu, to ba haka yake ba. Lisanul hal nasu saɓanin abin da Allah ya ce ne ko manzon Allah. Duk abin da zai gyara siyasa su, 'yan Allah ya ce manzon Allah ya ce, za su bi.
Amma idan Allah ya ce, manzon Allah ya ce, suka ga ya sa'a matsarin ta siyasa, ba za su bi shi ba. Kaga iyakar bala'i annan. To wallahi duk abin da za ka yi ga rayuwarka ta duniya, ka tsaya ga inda Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Siyasa za ta ƙare, tenuwa ce. Duk mulkin naka, duk wani bunƙasa za ka yi shekara 8 ne. In ma sanata ne ka samu, a ce kaya ta yi, sai an kai an gaji da ka ce wai shi bai bari haka nan. Ka shiga bala'i, ka bata da Allah, ka bata da manzon Allah. Kai a tahi ma mulki ne irin na sarauta, mulki ne na sarauta wanda sai mutuwa ko, to dole ne sai ka mutu, kuma za ka haɗu da abun da ka aikata a nan gidan duniya. Ba abun da an magani, siyasa ka ta zama Allah da manzo, siyasa ka ta zama shari'a musulunci ce. Duk abun da addinin ka ce kana akai ne. Duk yadda al'amura suka rikice, ba za ka saba ma addinin ka ba. Wannan ita siyasa ta gaskiya. To shine ya ce su na farko abin da suke cewa kenan. Wa qala al-akharuna, su kuma wasu na biyu abin da suke cewa, su miyagun malamai kenan, idza ta'arada al-aqlu wan naqlu qaddamna al-aqla. Su abin da ada muhimmanci gare su hankali. Idan aka zo da nassi kuma sai ga abin da hankali ya ce, to aka samu saɓani tsakanin nassi da hankali, wani kuma hankalin nasu ɓatacce kenan, dan don hankali na kware bai sa a manassi. To su za qaddamna al-aqla, sai su gabatar da hankali. Ke za ga dan bid'a ko da yaushe zai iya share awa guda yana magana, babu aya babu hadisi, kwatance ne kawai za a ta kawo ma hankali, ba ka ganin ko kaza an hada kaza da kaza an yi kaza, babu aya babu hadisi. Ƙodan abin da zai yi ya kawo ma hujja, ya kawo ma baiti, baiti na wani shekhi ne, ya ce ai kamar shehu wane ya ce, sai ka ji an ce kaza da sha shi ke a ce shi a hujja, babu aya babu hadisi. Da ya kawo baiti to ya kai ƙarshe kenan. Ina ba ta mun fahimta. To shine ya ce a su abin da suke cewa kenan, da an kawo saɓani tsakanin hankali da nassi, shi ke za su gabatar da hankali. Wa qala ashabu dhawqi, su kuma na uku sufaye kenan, almutasawwifa, wanda ibada ɗaya ce ake ta yi babu ilimi akan ta. Su ko ce suka za ta arada dhawqu wal kashf wa zahiru shar'i qaddamna dhawq wal kashfa. Idan aka samu zauki da kashfi da zahirin shari'a, za su gabatar da zauki da kashfi, dan shi suka yadda da shi. Az-zawq, ɗanɗanon abu, da kuma kashfi, ai ma kashfi ga abu shikenan, sai ce ai wani ai mai kashfi. To kashfin nan ko shi a gaba akan maganar Allah da maganar manzon Allah. Yace daga cikin maganar Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya ji kansa, a cikin littafin sa wanda ya ce mai Ihya Ulumuddin, wanda ke littafi ne sananne, ya ce wa min ajalli kutubi, ya cikin manyan manyan littafansa, aw ajallu, ko ma a ci babu wanda kai shi. Mi Imamu Abu Hamid al-Ghazali ya ce fa in qulta fa ilmul jadali wal kalam madmum. In kace ilimin jidali shine ilmin mutakallimin, ilimin mantiki kenan. In kace ilimi ne abun zargi, ka ilmin nujum, ka ilimin taurari, awwa mubahun, kace mai shi abun zargi ne ko halal ne, aw mandubun ko mustahabbi ne, fa'alam, ya ce ka sani, anna lin-nas fi hadha ghuluwan wa israfa. Yace mutane ko malamai sun kasu kashi kashi akan wannan ilimi. Akwai wanda suka sun wuce wuri, akwai wanda kuma sun yi sakaci fi a tsarafa a wani sashi nasa. Fa min qa'il, akwai malaman da sun tayi akan cewa shi wannan ilimi na kalam innahu bid'a, suka ce bid'a ne wa haram, haramun ne baki ɗaya. Wa innal abda, har suna cewa lalle bawa an yalqa Allah bi kulli dhanbin, ya hadu da Allah da kowane irin zunubi, siwa shirk, in dai ba shirka bace, khairul lahu min an yalqahu bil kalam, ya fi masa alkhairi hadu da Allah yana yadda da ilimin kalam. Wa min qa'il, akwai wanda kuma suka ce innahu fardun, suka ce a kai ai farilla ma ne a san shi, imma bil kifaya wa imma alal a'yan, ko dai zan ilimi wa sanin sa ilmu ne farilla ne ta kifaya, fardu kifaya ne ko fardu ain. Wa min na'am wa annahu afdalul a'mal, kai suka ma ce ai shi sanin ilmul kalam shine afdalul a'mal, babu wani aiki wanda ke shi. Wa a'lal qurban, ba wani kusanci zaka nema wurin Allah wanda ya kai shi, shine ƙarshe. Fa innahu taqiqun li ilmi at-tauhid, suka ce ai shi ilimin kalam ilimi ne mai tabbatar da ilimin tauhidi, wa nizalu an dinillah, kuma kariya ne akan addinin Allah. Su wa'annan sun tafi akan wannan. Qala, sai malam Imamu Abu Hamid al-Ghazali ya ce wa ila at-tahrim dhahaba ash-Shafi'i.
Zuwa ga haramci ne Imam Shafi ya ce akan ilmul kalam haram ne. Wa Malikun, Imam Malik ya ce akan cewa neman ilmul kalam haramun ne. Wa Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan cewa neman ilmul kalam haramun ne. Wa Sufyan, da Imam Sufyan ath-Thawri, wa jami'u a'immatul hadith min as-salaf, ka dukkan malaman hadisi jagor na ilmul hadith baki ɗaya sun tafi akan cewa daga cikin magabata cewa shiga ka nemi ilmul kalam abu ne wanda ke haramun. Mun fahimci wannan. Wasaqal alfaza an haula, sai shi Imamu Abu Hamid Ghazali ya koro magana akan wayancan malamai da ya ambata. Qala, ya ce wa qad ittafaqa ahlul hadith min as-salaf ala hada, malaman hadisi na ga magabata baki ɗayan sun ittifaqi akan wannan. Wala yunhasaru ma nuqila anhu min at-tashdidat fi, ya ce ka ba a iya iyakance abunda an ka nakalto gare su na tsanani akan neman ilmul kalam. Wa qalu, suka ce ma sakata anhu sahaba, ga dalilin su, duk abin da sahabbai suka yi shiru akan sa, ma annahum a'rafu bil haqa'iqi, tare mu kowa ya san cewa sahabban manzon Allah sun fi kowa sanin haƙiƙa. Wa afsahu bi tartibil alfaz min ghairihim, sahabban manzon Allah sun fi kowa fasaha ta jeranta lafuzan magana akan wani su. Illa lima yatawalladu anhu min ash-sharri, me yasa sahabbai suka yi shiru akan sa tare da cewa sun hada wannan sani din? Dan sun san abin da yake haifarwa na sharri. Kun fahimci bayanin? Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, suka ce saboda haka ne annabi ma ya ce halakal mutanatti'un, masu kutse, masu kutsawa a cikin abin da ba a ba su dama su sani ba sun halaka. Ai almuta'ammiquna fil bahth wal istiqsa, masu kwankwanto sai dai mun gano ya kaza yake, to sun halaka. Wataju aidan, kuma suka kawo hujja cewa bi anna zalika law kana min ad-din lakana ahama ma ya'muru bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimin na kalam da yana daga cikin muhimman al'amurra, da yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai umarni da shi. Wa yu'allimu tariqa, da Annabi ya san da hanyar da za a gane shi. Wa yuthni ala arbabi, kuma da Annabi ya yabo akan waɗanda suka jibinci al'amarinsa. Thumma zakara baqiyat istidlal, sannan Imam Abu Hamid al-Ghazali ya ambaci sauran hujjojinsu. Thumma zakara istidlal al-fariq al-akhar, ya ambaci hujjar su kuma waɗanda ba waɗannan ba. Ila an qala, har ya ce fa in qulta, in kace famal mukhtaru indaka, to kai ma yanzu maganganu kai ba mu gano kai me a matsayinka ba. Kai Imam Abu Hamid al-Ghazali ka kawo manganu, kai mi a matsayinka? Fa ajaba bi tafsir, sai ce ni matsayina akwai tafsiri, ina da tafsiri ga wannan magana. Fa qala, sai ya ce fihi manfa'atun wa fihi madarra. Ilmul kalam akwai wani amfani cikin sa kuma akwai cutarwa a cikin sa. Yace fa huwa bi i'tibari manfa'atihi, ya ce shi ilmul kalam ta hanyar lura da amfanin sa ko fi waqtil intifa, sanda yake da amfani din, inda ya zama amfanin sa na iya zuwa halal, to ya zama halal, aw mandub ko mustahabi ne, aw wajibi, yana ma iya zama wajibi, kama ya qatadhihi alhal, kama yadda yanayin da ya kama yanzu. Akwai yanayin da zai zo ya zama wajibi ma ne a san shi, akwai yanayin da zai zo ya zama mustahabi ne a san shi, akwai yanayin da zai zo ya zama halal ne a san shi, inji Imamu Abu Hamid al-Ghazali. Yace wa huwa bi itibari madarratihi, ya ce amma idan muka lura da cutarsa fi waqtil istidrar, sanda yake cutarwa din, wa mahalluhu, da bagiran cutarwa, haramun, to ya zama haramun. Qala, sai ya ce wa amma madarratuhu, fa amma madarrati, amma cutarwa shi, fa itharatu shubhat, cikin cutarwa da yake yana motsa shubuhohi, yana tayar da rikici, kaga shubha ga ta nan ka rikici. Wata hariqul aqaid, yana motsar da aqidu na banza. Wa izalatu, har gusar da su, alal jazmi, anil jazmi wa tasmi, akan yankewa da wato ainihin kullewa. Wa dhalika mimma yasul bil ibtida, wannan yana faruwa tun farkon lamari. Warju'a bid dalil, da mayar da su da dalili mashkukun fi, abun shakka ne. Wa yakhtalifu fi al ashkhas, ya ce ko mutane suna da saɓani a cikin sa. Fa hadha dararuhu fi i'tiqad al haqq, ya ce wannan shine cutar ilmul kalam wajen aqida ta gaskiya. Walau dararun fi ta'kid i'tiqad al bid'a, yana cutawa wajen tabbatar da i'tiqadi na bid'a. Wa tathbituha fi sudurihim, da kuma tabbatar da bid'a nan a cikin zukatansu, su ƴan bid'a din, don za ta kama dalilai da hujjoji na cewa daidai kake.
Kuma alhali ƙarya ce. Bi hadha tanba'ithu dawa'ihim, sanda za a motsar da wato abin da suke kira, wa yashaddu hirsum al-israr alai, su ƙara wato kwaɗayen su akan dogi akan biɗa ya ƙara tsanani. Lakin hadha ad-darar bi wasitati at-ta'assub, ya ce kuma wannan cutarwa tana kasancewa ne ta hanyar ta'assubanci, alladhi yathuru min al-jadal, wanda ke watsuwa ya motsu ta hanyar jayayya. Qala, sai ya ce wa amma manfa'atu, amma inda yake da amfani, faqad yudhannu anna fa'idatahu kashfu al-haqaiqi, mai zato zai yi zaton cewa fa'ida ta wato buɗe gaskiya, wa ma'rifatu da sanin gaskiya, alama hiya alai, akan yadda take. Wa hayhata, ya ce kuma wannan abu ne wanda ke yaya nisa. Hayhat, ba haka abun yake ba, inji Imamu Abu Abdul Ghazali. Falaysa fil kalami wafa'un bi hadha al-matlab ash-shabi, ya ce cikin ilmul kalam babu cika wannan abun nema mai ɗaukaka, bai bayyana da gaskiya. Wala alla takhbit wa tadlil fihi akthar, ya ce kai yaye yaye da faɗi tashi da rikici yafi yawa a cikin sa, min al-kashf wa ta'rif, ya ce yafi yawa bisa ga buɗe abu da sani ne. Jaye jaye ne kawai da rikici, a rasa gane ma ina an ka samu gaba. Qala, sai ya ce wa hadha idha sami'tahu min muhaddithin aw hashwiyin rubbama qadara balik an-nas ala ma jahil. Yace musamman in kaji wannan ilmin kalam daga mai baki, zaka fahimci ma zaka ɗauki mutane ma sun kyamaci wato abin da suka jahilta ne. Fasma' hadha mimman khabbara kalam, ya ce ka ji wannan ga wanda ya baka labari, ga wato ka ji labari ga wanda ke masanin abu. Thumma qala, sai ƙyale maganar ba da haqiqatul khibra, bayan yana da khibra aka abu shi Imam Abu Hamid Ghazali. Yace wa ba'da taghalgul fihi, bayan mutum ya kutsa cikin ilmul kalam, ila muntaha darajati mutakallim, haya kai kolin zama cikin mutakallimin, wajawaza zalika ila ta'ammuq, har ya wuce wannan ya kai koli fi ilmin ukhra, daga wasu ilmuka tunasibu naw al-kalam, wanda suke da munasaba da yanayin magana. Wata haƙaƙa anna tariqa ila haqaqil ma'rifa min hadha al-wajh masul, zai fahimci cewa saduwa ga haƙiƙanin sani ga wannan ilimi to masdudun, an rufe wannan ƙofa, rikici ne kawai ba gane komi. Wala umri la yanfaku kalamu an kashfin wa ta'rifin wa idha li ba'd al-umur, walakin ala ya ce ina rantsuwa da Allah, shi ita magana ilmul kalam bai rabuwa da kuran yiwa da sanar da kai da bayyana masu al'amura, amma can ba a rasa ba, alan nudur nadiran ne. To kaga abin da an haka bari ne yafi yinsa. Malati intaha ma naqaltu an al-Ghazali, waga magana duk da ambato duk magana ce ta Imam al-Ghazali, Allah ya ji kansa. Yace wa kalamu mithli fi dhalika hujjatun baligha, magana Imam Abu Hamid al-Ghazali ko ire-irensa hujja ce mai kai matuƙa, dan ya san abun, ba wai jahilin abun ba ne, a ya shiga cikin abun ya san shi kuma ya faɗi haka, kaga dole ya zama hujja. Yace wa salaf lam yakrahu, magabata ba su kyamaci ilmul kalam ba, li mujarrad kauni istilahan jaridan, wai dan cewa wani istilahi ne sabo, wani ilimi ne sabo, ala ma'anin sahiha, akan ma'anoni ingantattu, kal istilah ala alfaz al-ulum sahiha, kama istilahi ga wasu lafuzza na ilmuka ingantattu. A ba da haka so kyame shi ba, ba don haka yasa suka kyamace sa ba. Wala karihu aidan addalalata ala alhaqi, ba su kuma kyamaci kawo hujja akan gaskiya ba. Wal mahajjati li ahli bal, ko yin jayayya ko muqabala da wayanda suke mabannata. Bal karihu lishtimalihi, sun kyamaci ilmul kalam ne saboda kunsuwarsa ala umurin kadhiba, akan al'amurra na ƙarya, mukhalifatin lil haqq, wanda ke sun saba ma gaskiya. Wa min dhalika mukhalafatu al kitab was sunnah, daga cikin saba gaskiya da sun kai saba su ga alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma fi min ulumin sahiha, da abunda a cikin alqur'ani da hadisai na ilmuka ingantattu. Faqad wa'aru tariqa ila tahsila, sun wato ainihin wato sun sanya tsanani. Alwa'aru shine as-sa'ab, sun sa wahala. Idan ka shiga cikin mun kalam za ka ga sun sanya wanda bai wanda zai hana maka isa zuwa gaskiya. Wa aqalul kalam fi ithbatiha, sun tsawaita magana wajen tabbatar da wannan, ma qillatu nafiha, ta da ƙarancin amfaninta. Fa hiya lahmu jamalin ghaffin ala ra'si jabalin wa'ar, ya ce nama ne na tsohon raƙumi, jamalun ghaff, naman tsohon raƙumi, ala ra'si jabalin wa'ar, akan saman dutse mai waya hawa. Kaga abu ne wanda ba isuwa gare, nama ne mai taurin gaske kuma bisa ga dutsen da bai hawa. La sahalun fa yurtaqa, Ba mai sauƙi ba ne bale a Hausa magare. Wala zaminun fayuntaqa, bai da matsi bale a ce a matse matsinsa, a matse mansa bale a amfani da man nasa. An fahimta ko? Tsohon raƙumi ya bushe ya kame ba mai, to kuma sai an ka aza can saman dutse, kuma dutsen da bai hawa, kaga ba fa'ida a ciki. Yace wa ahsanu ma indahum fa huwa fil qur'ani asaw taqrira wa ahsanu tafsira. Mafi kyawun abin da a wurin mutakallima a cikin alqur'ani shine abun tabbatarwa, wa ahsanu tafsira kuma shine mafi kyawun tafsiri. Falaysa indahum, ba abin da a wajen mutakallima illa takallufu, sai takalluf, takallufi, mutum ya azama kai ne jaye jaye, wata tsuwil da tsawaita, wata da kulli. Kama qila, kamar da aka ce laula tanafusu fi dunya, ba dan tanafusi ba da jayayya a gidan duniya, lama wudi'at kutubut tanaziri, da ba aza littafan munazara ba, sunan littafan mutakallima. Yuhalliluna bi za'min minhum uqada, suna walwale kulle kulle ga su za'amin su, suna rai ce ai kulli ne sun ka walwale. Wa billazi wada'uhu zalat al'uqad, alhali abin da sun ka sanya sai kullin ma ya karu, ba walwale ba sun ka ƙara kullin ma sun kai. Fahim yaz'umuna annahum yadfa'una billadhi wada'uhu shubaha wa shukuk, suna raya cewa wannan kage-kagen da wannan ƙare-ƙaren da wannan istilaha da suna kawo, suna raya cewa sun ainihin wato gusar da shubuhohi da shakkoka. Wal fadilu dhaki malati, amma wanda yake maɗaukaki mai bala'in basira ko ya alamu anna shubuha wa shukuka zalat bidhalika, ai shubuhohi da shakkoka karuwa dai sun kai da wannan kulle-kullen nasu. Wa min al muhal Allah ya hasula shifa wal huda, ya ce yana ci abin da yake muhal ne, kurarren abu, a ce wai warkarwa da shiriya da ilimi ba za a same su min kitabillah, da cikin littafin Allah, abu ne kurarre bai yiwu, a mustahil. Wa kalami rasulih, a ce ba za a same su ba cikin maganar manzon Allah. Wa ya hasula min kalami haula almutahayyirin, amma a ce cikin littafan almutakallima, littafan mandiki zaka samu waraka ta ilimi, amma ba za ka same a cikin alqur'ani ba. In ka karanta alqur'ani da hadisan manzon Allah ba sai ka dawo ka bi tawilolin sa na zagar abin da ake ni wannan muhal. Wa yutadabbar ma'anahu wa ya'qila, a ce ba a fahimtar ma'anar alqur'ani ko a hankalci ayoyin alqur'ani sai an koma ga littafansu. Bal alwajibu an yaj'ala ma qalahu Allah wa rasuluhu, ya ce abin da an wajibi gare ka kai dan uwa, ka ainihin sanya abin da Allah ya ce kuma manzon Allah ya ce huwal asl, idan shine asli. Duk abin da ba shi ba to reshe ne. Abinda asali abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce. Sannan wa yatadabbara ma'anahu wa yaqila, sannan ka tsaya ka lura da abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ka hankalce sa. Wa ya'rifa burhana, babban matsala gare mu mu Ahlus sunna rashin tsaya ayi karatu. Sai mutum ya zama kawai fiye ya dibi littafai sama sama ya wuce. Da ka haɗu da wanda yake mutakallimi ne, nukuda guda sai ya rikita ka, saboda baka tsaya karantu ba. Amma in ka tsaya kaya tadabburi na abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce da maganganun magabata na ƙwarai, to wallahi ba ima. Duk wata magana da mutakallimi zai kawo, magabata sun tattauna ta. Duk wata shubha da zai kawo maka, akwai magabaci ne akan shubha shi na yanzu, kai ma akwai magabacinka akan wannan shubha. Raddin da naka ya ba shi zaka baka ruguza shi, saboda mutakallimi naka na zamaninka yana da mutakallimi na wancan zamanin, kai kuma wanda kake akan aqida tai ya kara da wancan kuma shi ya kasai. To amma matsalar baka karanci na wancan ba, da an jefa ma sai ka rikici. Yanzu ku nemi na qur'aniyun, abubuwan da qur'aniyun kai, duk wata magana da dan qur'ani dan kalakato zai faɗi ko, to ka karanta da tawon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ruguza su da hujjoji masu ƙarfi. Amma an baka yi karatu da an fara suka rikice sai ka fara tunani, a kamar ka tashi haka take, to baka karantu ba, baka saurari magabata wanda su in kai ba karantu kuma ga wanda ya karantu mi ya ce ga wannan, sai haƙo shi da hujjoji na ruguza duk abin da ya ci. Ina ba ta mun fahimta. To sai da ɗan karatun da kai sama sama da an je sai ka ji shakku ya shiga kai kanka. Amma in ka koma kai ga naka na asali din, shikenan zaka ji wannan shubha ya ce to ai kaza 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 ne, sai ka ga lalle a to shikenan kai ma ka samu hujja. To.
Amma ba mu karatu, ba mu yi, baka je wurin malami ka karanta ba, majalisi ma da aka yi ba kai, iyaka kaɗai ka saurara sama sama, kuma kai ta kurin kai sunna ce. Da kun bayyana da wanda yake malalaci ne sai ruguza ka, kuma ka taimaka ma wato ka taimaka ma rugujewa addini ta hanyar ka. Dan kai an san daidai kake, amma ga wani ba daidai ba ya zo ya kara da kai ya ka zubi. Saboda mi? Laihinka ne baka yi karatu ba. Ina ba ta mun fahimta. To dole sai ka bi, in baka yi karatu ba, baka binciki littafin suka yi karatu ba, to sai a samu matsala. Da gaskiyarka sai a turmuje ka, ka taimaka ga turmuza gaskiyar, dan kai ka taimaka. Ina ta an fahimta. Amma in ka yi karatun, kai ka taimaka ga ta ƙara bayyana gaskiya din, sai a turmuje ƙarya tare da kai. Allah ya sa mu gane. To shine ya ce wa ya'rifa burhana, sai idan mutum ya san hujja ce, wa dalilahu al-aqli wal khabari was sam'i. Mutum ya san kowane dalili al-aqli wal khabari was sam'i, duka sani saboda kai karatu. Wa ya'rifa dilalatahu ala hadha wa hadha, ya san hujja ce akan wannan da wannan. Can an ka ce kaza kaza, shi ma da ya ce ga hujja, ga abin da zaka rubuta, shikenan. Wa yaj'alu aqwal an-nas allati tuwafiquhu wa tukhalifu mutashabihatan mujmala, sai ya saya maganganun mutane waɗanda suka yi daidai da shi abin da yake akan sa, mutashabihatan mujmala, ya zan mujmala dun kulalla, mutashabiha ko masu kama da juna. Ga kaza mutane sun ce gashi abin da aka yi na Allah da manzo Allah, sai za su yi kama da juna, ko magana ce mujmala, shikenan an ruguza mai ƙarya. Fa yuqalu ashabiha, sai ya ce masu almutakallima din, hadhihi al-alfaz, wa'annan lafazza da kuke kawowa, ta hatamilu kaza wa kaza, suna yi doka ai kaza ko kaza, sai ka hujjace shi da magana ce ba kaza kace ba, to in kaza ne fa, sai ga yayi shiru. Fa in aradu biha ma yuwafiqu khabar ar-rasul qubil, in magana da suka faɗi ta yi daidai da abin da manzon Allah ta sai a karɓa. Wa in aradu biha ma yukhalifu rudda, in ko ta saba ma abin da manzon Allah ya zo da shi, sai a mai musu da abin su. Wa hadha mithlu lafz al-murakkab, misalin lafazi na al-murakkab. Za ga al-murakkab kalma ce sananna, amma wajen mutakallima tana da wata ma'ana daban wanda kai ba ita ka sani ba. Wal jism, haka nan jiki, za su kawo kalmar jism, kai ka san jiki ake nufin ce ma to ai tana ɗaukar ma'anar kaza, dan dai su rikita ka. Wata hayyuz, da hayyiz, a ce a iyakance waje, kai da an ce alhayyiz ka san wuri ne iyakantacce, su ko sai ce ai to ga abin da suke nufi. Wal jawhar, da al jawhar, za ga wayannan kalmomi ne za su ta kawowa, wal jiha wal hayyiz wal abd, duk kalmomi na mutakallima wanda suke amfani da su don rikitarwa. Wani hawi zalika, ma lace da irin wannan, fa inna hadhihi al-alfaza, irin wannan lafuzza duk sanannu ne wajen mutakallima, lam ta'ti fil kitabi was sunna, ba zo a cikin alqur'ani ba da wannan ma'ana din, ba zo a cikin sunna ba da wannan ma'ana, bil ma'ana alladhi yuridu ahli al-istilah, su suka kage wannan ma'anonin nasu suka ba su ma'ana daban. Bal wala fil lugha, kai ko ga lugar larabci ba zo da wannan ma'ana din ba. Bal hum yakhussuna bit ta'biri biha am ma'anin, sai su keɓance su da wasu ma'anoni, lam yu'abbir ghayru ma'ana biha, ba wani wanda ya yi amfani da wannan sai su. Kenan ilimi ne wanda suna keɓance kansu da shi, babu shi a cikin alqur'ani, babu shi cikin sunan manzon Allah, babu shi ma cikin lugar larabci din. A gagen ilimi ne, sai kuma suna so su cimma wata manufa da shi. Fatufassaru tilka al-ma'ani bi ibaratin ukhra, sai su fassara wannan ma'anonin da wasu ibarori daban. Wa yanzuru ma dalla alaihi wa yunzaru ma dalla alaihi alquran min adilla aqliyya wa sam'iyya, saboda haka sai ka dibi mene alqur'ani ya nuni garai na hankali da kuma na ji. Wa idza waqa al-istifsar wa tafsil tabayyana al-haqq min al-batil, to idan aka samu istifsari, neman bayani da rarrabewa da buɗe magana, to za a gano gaskiya da ƙarya. Misali zalika, ma ce ga misali fi tarkib, kalmar tarkib faqad sara lahu ma'ani, su a wajen sa da ma'anoni. Ahaduha at-tarkibu min mutabayinaini fa akthar, wato aza jeranta abu, aza wani ga wani abu ne wanda yake wanga daban wanga daban, kuma ya za a jeranta su? To su a gare su suna da yana wata ma'ana. Da an ce abu murakkab ne, a ɗauko waya aza bisa ga wata, kaga ba mutabayin ne ba ne, suna haɗe. To ana rakkaba kuma abu, sun ce ma ana iya rakkaba abu daga akan wani wanda kuma ba haɗe suke ba. Daga nan suka samo tarkibu masjid, tarkibi masji wanda akwai shi ga lugha, ba'ala bakka, Ma'adi karib, duk tarkibi ne masji. Ka tarkibil haywan min at-taba'i al-arba, kamar jeranta wato dabbobi daga ɗabi'o'i guda huɗu, wal a'dha, da kuma gabbai guda huɗu, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wa hadha al-ma'na, irin wannan ma'ana, manfiyun anillah. Sun sai su ɗauko ma su nuna ma ai ko dabbobi kaza kaza kaza, sai su yi ƙoƙarin kai ta ga Allah subhanahu wataala. To irin wannan ma'ana ana kore ta ga Allah subhanahu wataala. Wala yalzam min wasfi Allah ta'ala bil uluwi wa nahwi min sifatil kamal. Yace bai lazimtawa daga siffa, wato siffanta Allah subhanahu wataala da ɗaukaka da makamancin ɗaukaka, min sifatil kamal, na sifofin kammaluwa, an yakuna murakkaban bi hadha al-ma'na al-mazkur. Ba za a raka ba Allah ba akan wannan. Daga nan za su cewa ai Allah ya daidaita akan al'arshin sa ko, to kamar yaya? Sai su kawo mu ɗauko wanga misalai dan su rikita ka, don mi? Dan su kore wato uluwin Allah akan al'arshin sa. Za su kawo ma misalai ne kawai, ai tun da ka yarda da wannan ko, to da ƙarshe za su kai ka akan wannan, sai a ruguza wannan siffa ta Allah subhanahu wataala. Yace wasani na biyu, tarkibul jiwar, tarkibi na maƙwabtaka, ka misra'il bab wa nahwi dhalika, kamar ƙofa ta gida. Wala yalzamu aidan min thubut sifati ta'ala ithbatu hadha at-tarkib. Sai a ce ma ai ƙofa ga ta nan, amma an kawo marhi an sa mata marhin nan, ana iya cire shi kuma ana iya haɗewa. Ai an ce ƙofa ai ta ƙunshi marhin, ta ƙunshi kaza. To idan ka yarda da wannan jiwarin marhin ƙofa da ya da ƙofa, to shikenan sai ce ma to ai shi haɗa shi an kai, to shi Allah subhanahu wataala da ya kaza an kai ya zama kaza. Duka dan su yi wasa da ƙwaƙwalwarka. To shine ya ce Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin wannan. La yalzamu min thubuti sifati ta'ala ithbatu hadha tarkib. Da an tabbatar ma Allah siffa ta kammaluwa, bai lazimta a tabbatar da wannan tarkibi da suke so su kawo. الثالث التركيب من الأجزاء المتماثلة, wato rakaba a hada daga sassa masu kama da juna. A ce ma ai yanzu mota da ka gani ta haɗu ne da taya, sannan da kaza, wanda in babu kaza idan ta haɗu ne akan ababe guda kaza, wanda in ba haɗa su ba to abun ba zai yi ba. To shi ma Allah subhanahu wataala ai ya haɗu da kaza da kaza ne kenan ake nufi. To da ka ce ka da su, to kenan Allah shi ma ya zama kamar kaza kenan. An fahimta ko? Da ka yarda da na farko, to za a kai ka ga inda za a kore siffa Allah din kuma. Saboda haka tun farko kaka yadda ka tsaya akan asalinka. Me asalinka? Alkitabu was sunna. Wanga abin da kuma kawo akwai cikin Alqur'ani? Eh, akwai. To ba mu shi, kawo mana shi mu gani. Babu. Ina ba ta mun fahimta. Wata sammal jawahirul mufrada, suna ce mata aljawahirul mufrada. الرابع نهر التركيب من الهيولي والصورة، كالخاتم هيولاه الفضة وصورته معروفة. Sai ce ma a tarkibul hayuli, wato asalin abun in an yi zobe, to daga mi an ka? Sai a ce daga azurfa. To sai a ce ma ai shi zoben nan hayula ne, ne a hayula daga azurfa ne. To shi Allah kenan daga mi yake kaza? In ka da wannan, kaga jaye jaye ne wanda dukkan dai abin da amanuwa a kore ma siffofin da Ahlus sunna suka tabbatar, wanda Allah ya tabbatar maka ne a cikin Alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa ahlul kalam qalu inna al-jisma yakunu murakkaban min al-jawahir al-mufrada. Sun ce ai jiki yana kasancewa ne daga jawahir al-mufrada. Walahum kalamun fi dhalika yatul, suna tsoguwar magana ta shirme, wala fa'ida ta fi, wanda ba fa'ida a cikin ta. Wa huwa annahu hal yumkinu at-tarkib min juz'aini, yana yiwa a shirya abu daga bangarora guda biyu, aw min arba'a, ko daga abubuwa huɗu, aw sitta, ko shidda, aw thamaniya, ko takwas, aw sitta ashar, ko 16. Walaysa hadha tarkibu lazima li thubuti sifati ta'ala, amma ka sani wannan tarkibi nasu ba lazimi ne ga tabbatar da sifofin Allah wa uluwi ala khalqi, da ɗauka ko Allah akan halittarsa. Wal haqu anna al jisma ghayru murakkab, abinda aka gaskiya jiki ba murakkabi ba ne, min hadhihi al ashya, daga wannan ababi. Wa inma huwa qawluhum mujarrad da'wa, ya ce magana su da'awa ce kawai ta ƙarya. Wa hadha mabsutun fi mawdi'i, ya ce wannan abun shimfidawa ne da rarrabewa da fayyacewa a bagiransa. Al khamis, na biyar, at-tarkibu min adh-dhat, wato shirya abu daga zati, wasu sifa daga sifofi. Ya an ce kaza da an ce wani, to ai za a ce ai zatin sa kaza ne, siffa ce kuma kaza ne, dogo ne ko gajere ne ko baki ne ko fari ne. An fahimta ko? Hum sammuhu tarkiba, sun ce mu wannan tarkibi shi ma don me? Liyunfu bi sifatin rabbi ta'ala, dan su kore sifofin Allah. Wa hadha istilahu min wannan istilahin daga wurin la yu'raf fi lugha, ba san shi a cikin lugar Larabci ba, wala fi isti'mal ash-shari', ko ga wato Aiki da shari'a ta yi da language ɗinta babu shi. Falasna nuwafiqum ala hadhihi tasmiya, malati ba mu wafaqa musu akan wannan tasmiya, wala karama, ba mu wato karrama su akan wannan. Wala in sumu ithbata sifat tarkiban, in har suka ambaci siffofin Allah cewa murakkabai ne, fa naqulu lahum, za mu ce musu al'ibratu lil ma'ani la lil alfaz. Abun lura ma'ana ba lafazi ba. Da an ce ma abu kaza, dan yanzu cikin aljanna an ce akwai rumman cikin aljanna, sai zama irin rummanin duniya. Kawai ma'ana ce. In nan duniya na zaki, an siffanta ma ne kaɗan kaɗan hararo. An fahimta ko? Sumuhu ma shi ko ambaci duk abin da kuke so ko ambata. Wala yatarattabu ala tasmiya bidun al ma'ana hukm. Wato dan an ambaci suna ba ma'ana bai da hukuncin komai. Falaw yustulih ala tasmiyati labani khamran, dan a ce da za a ce magiya nono, ka sha nono, a ce ma ka sha giya, lam yahrum bi hadhihi tasmiya. Dan dai an ce mu nono giya bai zama giya, sai yayi aikin da ka sa giya. Me ya giya? Annabi ga shari'a me aka ce muna? Ha, ma khamara al-aqla, ma askara qaliluhu fa kathiruhu haram. Duk abin da ya bugar da mutum, da an ce mai giya ko ba a ce mai giya ba, kaga me ma'ana ake nufi, ba wai suna ba. An fahimta ko? Dan yanzu mutum ya samu kwalbar giya ya zuba mata coca cola, dan an gane sai a ce ya sha giya, da ba giya bace. Amma mutum sai ya samu karɓar coca cola, ya samu burkutu ta ya zube ciki ya sha, ya bugu, sai a ce ai coca cola ce ya sha. Kaga ma'ana ake amfani da ita, ba alfaz din ba. السادس نشد التركيب من الماهية وجودها، وهذا يفرض الذهن أنهما غيران. Yace tarkibi daga mahiya da kuma samunta, ya ce wannan kuma ko ƙwaƙwalwa tana ba da cewa abu biyu ne, ghairan, ba mahiya daban, tarkibi daban. Wa amma fil kharij, hal yumkinu dhatu mujarrada min wujudiha wa wujuduha mujarradun anha? Ana samu wani zati gashi samamme, kuma a ce samu ne ya mujarradi ne akan sa. Hadha muhal, wannan muhal ne. A ce ga zati a ce kuma babu shi, haka ba zai yi ba. Fatara ahlul kalami yaqulun, ya ce za ga su mutakallima suna cewa hal zatu rabbi wujuduhu am ghairu wujuduhu? Ayi magana banza. Shin zatin Ubangiji samamme ne ko ba samamme ba ne? Walahum fi zalika khabtun kathir, ya ce suna da rikici a cikin wannan. Wa amthilatuhum tariqatu ra'yi al-waqfi wash-shakk fi zalika, ya ce misali wa amsaluhum tariqa, wanda yafi wato kwatantawa daga cikin su, wanda hanyar su ra'ayi al-waqfi wash-shakk, sai tawaqqufi, suna shakka amma fi zalika a cikin wannan. Wa kam yazulu bil istifsar wa tafsil kathir min al-adadil wal abatil, ya ce so da yawa ta hanyar istifsari da rarrabe magana ake samun gushewa ta bannace bannace da kuma ainihin wato bacewa. In ana bincike za a gano gaskiyar lamari da yake. Wa sababul idlal, ya ce abin da a dalilin bacewa ko batawa, al-i'radu an tadabbur kalamillah, kawace ma tadabburin magana Allah, wa kalamin rasulih, da maganar manzon Allah. Duk sanda ya zan ka zurfafa cikin ilmul kalam, ka bi Qur'an da hadisi, to ka bace, ka yi nisa, dawo ka sai ta yi wahala. Kuma ka lura wa'annan mutasawwifa din za ka ga sun fi ba da ƙarfi ga wannan. Daga a ce ai wani ya goge, ya san mantiki, ya san kaza, amma zero ne ga alqur'ani da hadisi, saboda bai koshi ba da gaskiya, sai ya bi bana ya ta tahiya, shikenan. In ka kame gaskiya bai ma santa ba, waga bana ita ya sani. To shine sanadi na bacewa. Ko da yaushe tsaya ka koshi da alqur'ani da hadisan manzon Allah, in ma zaka shiga wani abu ka shiga, zaka zama ala basiratin. Amma in nan ba koshi ba, baka riƙa yanne na ba, ka te ka fada wani, shikenan batar da kai bai da wahala. Allah ya sa mu gane. Yace wal ishtighalu bi kalam al yunan wal ara' al mukhtalif, sai abi magana yunan kawai da ra'ayoya na daban-daban. Wa inna ma sumiya haula'i ahlul kalam, dan me aka ce musu ahlul kalam? Li'annahum lam yafidu ilman lam yakun ma'rufa, domin su ba su ba da wani ilimi wanda abba sani ba. Wa inna ma ato bi ziyarati kalamin qad la yufid, sun zo da wata ƙarin magana ne, duk ilimin da aka sanan ne ba su ƙara wani abu cikin sa ba, sun zo da wani abu ne wanda bai da fa'ida, ba ƙari ba. Yanzu ka karanci alqur'ani, Ka zo ka karanci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙari zaka samu. Dan tare suke dama. Kawai mutum ne yana firamare, ya gama firamare ya shiga sakandare. Za a ga duk abin da ka yi firamare shine za a ƙara ma. Kana sakandare, in ka je jami'a, abin da ka yi firamare a sakandare shine ƙari ɗaya za a yi. To shi ma amma na Qur'ani da sunna. Amma su in ka tayi gana su gaba ɗaya bai da alaƙa, ba su ma su ka alaƙanta wancan da wannan. Sabon abu ne wanda bai da alaƙa da wancan. Kuma sai su yi ƙoƙarin dole suna so su kore ƙarshe, in ka bi a hankali ana so a kore ma na asali din don su tabbatar da abin da suke so tabbatarwa. To shine ya ce wa huwa ma yadribuna min al-qiyas. Sabon abin da suka zo da shi buga qiyasin da suke yi li idahi ma ulima bil his, dan bayyana da abin da an riga an san shi. Wa in kana hadha al-qiyas amsalu yuntafa'u bihi fi mawadi' ukhra. Yace duk da wannan qiyasin nasu da misalansa ana amfani shi ne ga wani abu daban ba wannan ba. Wa ma man yunkiru al-hizb, ana amfani shi ga wanda ke inkarin abin da ga ya kuru-kuru, ga ai ana gani yana inkari, to sannan ai mai qiyasi. Wa kullu man qala bi ra'yihi wa dhawqihi wa siyasatihi ma'a wujudi an-nas aw arada an-nas bil ma'qul faqad dhaha iblis. Duk wanda ya kasance yana magana ne da ra'ayinsa da zauƙinsa da siyasarsa tare da ga nasi qarara, ko ya sa wa nasi ya kawo hankali, faqad dhaha iblis, to ya kama da iblis. Wa ab mai gida ne, wa at salafinsa iblis, haythu lam yusallim li amri rabbi, dan iblis ne ga al'amarin Ubangiji ya gani yake sallamawa. Bal qala ana khairun min, gashi Allah ya gwada al'amari ne, ya ce a ni ban sallamawa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba. Iyawa yayi ya ki sallamawa. Me ya ce? Ta qala ana khairun min, ya ce ni na yi shi domin mi khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ni kaye ne daga wuta, daga haske, wa khalaqtahu min tin, shi kuma kaye shi da laka, wuta ta hilaka, ya za a ce duka mai? Bai dibi wa ya ce dukan ba, ya ki sallama umarnin Allah sai tsaya. To haka yan bid'a ke yi kullun, kama kiyasi. Za ka ga sai a ce ma ai yanzu kana ganin ai alqur'ani salatul fatih ta alqur'ani da kaza, sai a ce a ai ba shi aka nuhi ba, ana aka doki turare yanzu ka kawo turare, kwalbar turare da kwalbar ruwa. Ai ruwa kowa ya san ba ya rayuwa sai da su, amma kwalbar turare ba ta wuce ₦10 ko 20 ko 50, amma turare kwalba ta sai ka gani 100,000. Kenan ruwa su a qur'ani, turare shi asal azbati. Wai hankali ya batar da kai za a yi. An bayyana ko? Kaga da an kama turare, akwai turare ma na miliyan guda, kwalba ta miliyan yake, amma ruwa duk wanda sun haka ruwa ana cewa ruwa su kai miliyan guda. To amma kun ba iya rayuwa sai da su. Sai a ce to ai shine ake nufi, ai shi daraja ta tirana, amma ga hihikon da ake nufi irin hihikon turare da ruwa ne. Ma'qul shi za su kawo ma dan ɗaya su bashe ka, wai dole sai ka da ɓanna su daidai ci. To haka ahlul kalam su dama shi asali duk wanda kaga wannan dama yana da dama wanda suka gabace shi haka suke. To sai kai ka niwo, kai kuma wanda ya gabace ka niyyar ce, sai ka ruguje shi nan take ya narke, ba a koma jinai. Allah ya sa mu gane. To shine ya ce da kuma wa arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya bi Allah, duk wanda ya bi manzon Allah, to ya bi Allah. Wanda ko ya ba da baya ya kibin manzon Allah ko, to ba mu aiko ka ba ka zama mai tsaro gare shi. Wani waje Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Duk ayoyi ga sunan wanda ke nuna cewa dole ne ka tsaya ga abin da Allah ya ce ko manzon Allah. In kana bin Allah to manzon Allah ko zaka bi. A gonin karara ta saba ma yan kalakaci. Sun yi da alqur'ani ba su da hadisi ba. Gashi Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah ya ce ayi sallah, a ba da zakka, ayi azumi, ayi kaza, ayi kaza cikin alqur'ani. Amma tafsirin su ina yake? Ga manzon Allah. Dan shi an ka aiko mana aiki ne da karantarwar da ya shi ya nuna. To kai saka ce duba kai da wannan ba.
Ya za ka yi azumi? Ya za ka yi azumi? Da ya ce ai azumi cikin wani wata ya ce a mace Ramadan, ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Amma san da an kan mace kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ina muka samu bayanin Ramadan a cikin watan Ramadan, watannin musulunci guda 12, ina muka san cewa cikin Ramadan ake so ayi azumi? Ka ga sunna babu wannan tafsili in ba ga sunna ba. An ce ayi aikin haji, wa atimmul hajj wal umrata lillah. Zai ce ma Zulhijja, Zulhijja gabaki ɗaya ake zo a tare Arfa da Mina. Wa ina aka samu aje a zauna Mina? Ina aka samu cewa ranar 8 za a hita? Ina aka samu cewa ranar 9 ita a ranar Arafa? A ga duk babu wani sai ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya yake nashi aikin haji tunda Qur'ani da yadda da shi, bai da hadisin manzon Allah ba. Ina sa mu gani. Aqsama subhanahu bi nafsi annahum la yu'minun. Allah ya rantse da kansa a cikin wannan aya. Ba wani abu ba ne ma ayyukan da yayi da zantutukan da ya suna ake aiki da su. To sai kace kai ko guda baka yarda da shi ba. Ka shiga daji. To sai ma da ya ce ko lokaci yayi. To sai mu tsaya na sabon magana. To a taƙaice da yan uwa, wanda ake buƙata gare mu koyo shi mai karatu. Muna da rauni wajen yin karatu, kuma shi ke sa muna yankan daji. Kana riƙe da aƙida ka ta ƙwarai, amma nan take za a samu rikici saboda ba karatu. Kuma karatu ka bai da kai da komai awa 12 na yini, ka keɓe manka awa guda tal ka je ka nemi ilimin addinin ka, baka dage ba, karuwa ka yi. To amma shi ake ta daga da mu. Shi yasa kullum ga social media da an waɗi kaza sai wata wani ya kira ne ya ce malam ni ina da damuwa. An ce ni a damuwa kai ce ina kallon wani wanda aka ce masussuka da wane da wane, ce wallahi yana sa mana rikici. Nace karatu abba kai yana so ya da abin da ya faɗi. Ha? Na'am? Shuba'i. Kuma shi yana da itiqadin aqidar sunna yake. Amma ya ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, gani ba kai karatu ba ne. Da ka zauna ka karatu haka ba za ta faru gare ka ba. To ba abin da an wajibi gare mu, mu dage mu nemi ilimin addini. Duniya ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe wallahi, sai mun tashi tsaye. Kuma ka kana ji kana gani addini ka sai a rikitar da kai. Can da wani abu baka ji ne sai da ka ji an ce can wani waje an ce kaza, amma ga nan ga wannan abu komai gani za ka yi. Kuma neman ilimin nan yana da sauƙi. Yana da sauƙi yanzu. Komai nan kana iya samu ne. To ko shi mutum bai yi. Mutum na iya kai kai ne ga labarai ga wani abu da ya kaso ya dibi waje, amma da ya zo ga na gaskiya sai ji kasala. Ga ka da Qur'ani cikin wayarka, amma sai ga mutum wani na iya sati bai hizo guda ba. Sati bai hizo guda cikin Alƙur'ani ba. Sati. Amma videos zai zuba data ya ga kaza ya kaza, duk labarin duniya na ya faɗa ma shi, amma bai faɗa ma labarin Allah, bai faɗa ma labarin manzon Allah, bai san wannan ba. Wanda wancan bai da fa'ida komi gare, ba ma fa'ida ba, cutar da shi ma zai yi. Wani abu bakin ciki kawai zai yi, ya shiga damuwa ta banza. Dole ka shiga damuwa. Dama Allah ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Magana Allah ce wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Shaytan ne ka kauce ba abin da Allah ya ce ko ba ka da Qur'ani, ba ruwanka da hadisan manzon Allah, sai aka kama wani shaytani ya zama shi akare ne. Kullum yana nan tare da kai, bai zai gwada ma ga abin da za ka yi. Shi ajjagoran ka, shi allilan ka baka sani ba. Ba ka shawa ganin abin ƙwarai. Da an ce darasi kana majalisar shayi, ka yadda ɗan awa nawa za ta yi, da malamin ya kira sai ce ka wai har lokaci yayi, ka Allah ya nan ga cika abin wallahi, kada Allah ya zama wani lokaci yayi, layan ma yayi laihi. Shaytanan fa huwa lahu qarin, shine wallahi makaidu shaytan ne.
Kana ishara awa kaza ana hira, baka ba gajiya, kullun nishadi zaka ji, wanga ya faɗi wanga ta dariya. Amma da ka zo masallaci kasala zaka ji. Shaytan shine. In kai sa'a wanga sati aka ganka, wani sati aka ganka, to an yi sa'a. Ganin ku sai ka koma majalisa. Sai ita adda daɗi za a ta sa ma nishaɗi. Ka a labarin ka, kuma labarin ba ta ma zai ko ɗari ba ka samu. Ba ta fa'ida. Ba baka samu duniya ba, baka samu lahira ba. Khasirta dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. To la sai mun yaƙi kawunan mu, sai mun yaƙi zukatan mu. Shi yasa Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ba ana ne masu wata goma ka kuma masu wata Shehu ne ɗaya aka ba, a kai kan karan kaɗin ya zama hawa, ya zama ilahurka. Da sai ka yaƙi wannan rayuwarka. Shi yasa ce ashaddul jihadi jihadul hawa. Mafi tsananin jihadi ba na takobi ba ko na bindiga, a'a yaƙin ran nan, son ran ka yaƙe to yafi komai tsanani. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. In ka biye mata ita dama shikenan. Shi yasa Allah ya ce fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Allah ya sani shi ya halice ka, ya sai da ya halice ka. Nahan nafsa 'anil hawa. Tace ka zaka ce kai ina inda Allah ya canni ni. Ku ta yaki da kai da ita ba wanda ya sani. Kana nan kana yaki mai tsanani ba wanda ya sani sai Allah. Dole sai mun yaƙi rayuwar mu. Allah ya sa mu gane. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, abin da muka faɗa akan kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.